ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasinmu na nawa? Na 24 ko da biyar? Wannan shine darasinmu na 25 a cikin littafin Umdatul Mar'a, madogaran mace musulma, wanda yake gudana a nan Alfaruk Islamic Academy a yau ranar 12 ga watan Ramadan shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025. Kamar yadda muka sani, littafi ne da ke ɗauke da hadisai guda 100, kuma dukkanin hadisan nan sun shafi mata ne kaɗai, kuma hadisai ne ingantattu wanda suke da amfani a rayuwar musulmi, musamman ɗiya mace. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aiki da shi. Wannan shine darasinmu na 25 daga farowa kamar yadda muka faɗi. Sannan kuma za mu tashi hadisi ne na 53. Daidai ne? Hadisi na 53. Malam yema wannan hadisin take da cewa shumuliyatu ahkamil Islami tajallat fi mara'atiha litaghyiri ahwaliki fi sha'ni wahid. Gamewa, an sanya hukunce-hukuncen addinin musulunci ne su game wurin bayyana duk abin da ya shafi kulawa da ke mace, saboda ya sauya yanayinki ya zamto al'amarinki guda ɗaya ne daidaitacce. Abin da taken ke nufi shine duk hukuncin da musulunci ya sa ma ɗiya mace, ya yi haka ne don ya girmama ta, ya mai da al'amarinta cikin tsari guda ɗaya ba tare da ta wahala ko ta tozarta ba. Kun fahimta? Na'am. To mu ɗauki hadithin. Hadisin malice an Asma bintu Umais. An karɓo daga Asma'u bintu Umaisin. Wace ce Asma'u bintu Umais? Wa ya san ita wace ce? Ita ce iyalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kun gane? Ita ce iyalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Asma bintu Umais ta ce annaha waladat Muhammad bin Abi Bakr Siddiq. Kun ji ko? Da kanta take cewa lallai annaha, ita da kanta take faɗa ta ce waladat, ta haifi ɗa, ɗan da aka sa ma suna Muhammad bin Abi Bakr Siddiq, Muhammad ɗan Sayyidina Abubakar mai gaskiya. Wannan Muhammad ɗin da aka sa mishi, a tunanin ko aka yi mata kwara? Eh, masoyin shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ta haifi ɗa wanda aka sa suna Muhammad, amma lokacin da ta haife shi ɗin nan bilbaida'i, a wani wuri ne wurin aikin hajji. In an je aikin hajji akwai wurare da dama da zaka gani ko kaji an ce Masjid Aisha kaza da sauransu, har da Masjid bin Baz da sauransu. To waɗannan ta ce a wurin da ta haife shi, haihuwan ya zo mata ne a Baida. Fa zakara Abubakarin dalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da ta haifi Muhammad ɗin, sai Sayyidina Abubakar ya je ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa an haifa masa ɗa Muhammad, kuma gashi ita iyalin fa ta fito aikin hajji ne. Kun fahimta? Ta fito aikin hajji ne sai ta haihu kuma ana tsakiyar aikin hajji. Kun tuna mun karanta hadisin mai ɗawafi ba ta da lafiya ko? Mun karanta hadisin wadda za ta je aikin hajji ba ta da lafiya ko? Annabi sallallahu alaihi har ya gaya mata yadda za ta yi. To yanzu kuma ga hadisin wanda ta haihu ana aikin hajji. Littafin nan yana da kyau ƙwarai. Wanda kuma ana aikin hajji sai haihuwa ya zo mata fa. Shine sai faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, murha, je ka gaya ma Asma'u binti Umais, ka ce da ita umarni daga gare ni, faltagtasil, ta yi wanka, ta yi wanka. Kun ga ita haihu akwai jinin nifasi tare da ita, bai yanke ba, amma Annabi sallallahu alaihi ya ce mata me? Ta yi wanka dai a haka din. Thumma latuhilla, sannan ta yi harami.
Ma'ana kada jinin nifasin ya sa ta yanke daga aikin hajji. Jama'a, kun fahimci wannan? Amma duk da tana cikin jinin, ta yi wanka irin wankan da mai ɗaukan haramin aikin hajji yake yi. Ta yi wannan wankan. Idan ta yi wankan kuma ta yi ihrami, kamar yadda ake cewa labbaik Allahumma hajjan da sauransu da muka faɗa, ya ce ita ma ta yi, kar a hana ta. To a ƙarƙashin wannan malamai sun fitar da fawa'id kusan guda shida da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi na Asma binti Umais radiyallahu anha. Fa'ida ta farko shine sihhatu hajjin nufasa, wanda take jini hajjinta yana inganta, wannan jinin baya hana ta samu ladan aikin hajji. Jinin haihuwa, nifasi shine jinin haihuwa ko haida kuma jinin al'ada, istihada kuma jinin rashin lafiya. Dukkaninsu suna da hukunce-hukuncensu mabambanta juna. To yanzu wannan ita jininta na rashin lafiya ne, wanda muka ji a baya na al'ada ne. To ita wannan, ai afwan, jininta na haihuwa ne ba rashin lafiya ba, na yi kuskure. Wannan Annabi sallallahu alaihi ce a gaya mata ta yi wanka, ta shiga harami. Da haka sai wani nuna cewa ashe ya halasta macen da ta haihuwa ya same ta ana tsaka da aikin hajji, to aikin hajjinta bai lalace ba, aikin hajjinta yana nan. Sannan fa'ida ta biyu shine, ko ita ce, wadda take cikin jinin nifasi, wannan baya hana ta ce duk abin da mai aikin hajji take yi. Sai dai akwai abu ɗaya wanda muka faɗa cewa ba za ta yi ba. Wa zai iya tunawa? Yawwa, ɗawafi. Ba za ta je ta yi ɗawafi ba. Me yasa? Saboda shi ɗawafi daidai da sallah yake. Ɗawafi daidai da sallah yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗawafi, duk mai ɗawafi ladan sallah yake yi. Sai dai bambancinsa da sallah da muke ruku'u da sujada shine a ɗawafi an yarda ka yi magana, a sallah kuma ba a yarda ka yi magana ba. Da haka idan wani je yana sallar nafila a haramin Makka, kai kuma kana ɗawafi, duk abu ɗaya kuke yi, duk ladan ku iri ɗaya ne. Sai dai kai za ka iya magana, shi kuma baya halasta ya yi magana. Bari yi tambaya a cikin na baya in ji ko kun riƙe wani abu. Mace wanda ta taho daga Muna za ta zo shi tsawaful ifada, sai jini ya zo mata, me hukuncinta, ya za ta yi? Kun rubuta? Na'am? Yawwa, ba za ta je ta yi ɗawaful ifada ba ko? To shikenan? Yawwa, kin ji magana. Ga abin da nake so in ji ko kun tuna nan, dan na san ɗan Najeriya akwai gararan ba a shaguna. Da yanzu ta za ta ce wallahi sai na siya zanin gadon nan, na gan shi riyal 1500 a wani shago wurin Share Mansur, a ce tabɗijan, wallahi ga mu a Jidda riyal 900, an bige hanci. Ta ce ku jira ni in hayo tasi. To ba za ki bar Makka ba, don duk wanda zai je Jidda ya fita daga Makka. Duk wanda zai je Jidda in yi sallah a can, da shi da wanda ya sallah ƙofar doka Zaria City, ladan su duk ɗaya ne. Ko wanda ya aka buga a Kano, ko wanda ya ƙofar Kura a Katsina, ko wanda ya a Jeka da Fari a Gombe, ko duk ladan ɗaya ne. Shi yasa za ku ga idan mutum ya baro Jidda zai zo Makka, akwai inda za ga hanya ta rabe biyu, ɗaya sai ta ƙasa, ɗaya kuma ta sama. Sai a nuna maka wannan gada yana bani sha'awa. A rubuta da jan rubutu malam, a ce kafir, sai a aro ƙasa. In ka san kai ba musulmi ba ne, bi ta nan kawai, shiga na ƙasar da muslim. In kai musulmi ne, da green sai a aro sama, ce ka hau sama. To idan wanda ba musulmin ba ne ya bi shi ne, wani ya ce mu zagaya ne ka gani, na ce a ce kafirin ka shigar da ni. Ai ni wannan gadan na haƙura da ita har abada, ko ganin ba na sanyi. To sai ka hau na sama. Shi kuma da ya bi na ƙasan, za ka ga run about ne aka yi ta cikin ƙasa, zai juya da shi kawai sai mai da shi Jidda, amma dai ba zai shiga Maka ba. Shi yasa kana kuma hawa saman sai ka ga signboard an ce huna haram min huna Makka. Daga nan duk abin da kai na saba Allah za a ruɓanya zunubin ne, ka sani. Sannan kuma duk abin da kai na lada a nan kana cikin alfarma ne na Allah. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya kai mu da ku baki ɗaya, ya ta maimaita mana a rayuwarmu. To wannan idan me wanda take jinin al'ada, idan ta taho daga Muna ko tana Muna jini ya kama ta, in ta zo Maka ba za ta yi ɗawafi ba.
Amma sharaɗi ba za ta fita daga Makka ba har sai ta yi tsarki, ta yi ɗawafi. Kun fahimta? Don haka kenan ita yanzu tana aikin hajjinta yana sagale. In ta fita ta je ta kira ma kanta ruwa kenan. Kaga wanda ke waje ai sai yayi niyya yake dawowa, sai ya ɗauki harami yake dawowa. To ta zauna a ciki shine rashin warwarewan haramin da ta yi. Amma kuma in ta fita ta warware wannan harami ɗin. To ita ma wannan mai jinin haihuwa ba a hana ta duk wani abu na hajji, sai dai kawai ɗawafi da ba za ta yi ba, kamar yadda ita ma mai jinin al'ada aka ce kar ta yi. Fa'ida ta nawa kenan? Ta biyu. Sai ta uku, wankan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya gaya ma Asma'u binti Umais ko? Dan ya ce mishi abu biyu ya ce mashi ta yi, menene da mene? Na farko ta yi wanka, na biyu ta yi harami ko? To wannan wankan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba yana nufin cewan ta yi tsarki ne daga wannan jinin ba. A'a, shi wankan wannan wanka ne na harami wanda shari'a ta shar'anta duk wanda zai shiga harami, sawa'un da tsarki ko ba tsarki, zai yi wannan wankan. Ina fata an fahimci wannan. To da haka yana daga cikin ayyukan hajji, ba wai wanka ne na cewa ta fita daga hadafi ba, yanzu shikenan ta yi tsarki za ta iya sallah da sauransu. A'a, ba za ta yi sallah ba, kamar yadda aka ce ba za ta yi ɗawafi ba. Da haka mace ta samu kanta a wannan sai ta yi. Fa'ida ta huɗu shine daga cikin abin da ni dai na sa a jihar Kaduna doka ne, ban san ko NAHCON ma haka ba ne, cewa duk macen da za ta je aikin haji sharaɗi ne ya zamto ba ta da juna biyu. Kun san wannan labarin? Kun sani ko? Idan za a biya ma mutum hajji sai a ce sai ta je ta yi test an tabbatar ba ta da juna biyu sannan za a yadda ta je. To kila su sun duba maslaha da irin abubuwan da suke faruwa a da sauransu, da kuma kila kalubalen da suke fuskanta su hukuman aikin hajji din. Amma dai a shari'ar musulunci ya halasta mace da ke ɗauke da juna biyu ta je aikin hajji, ko da ko tana jin cewa za ta iya haihuwa akan hanya. Saboda Asma'u binti Umais ai ta san EDD ɗinta ya kawo jiki. Duk mace musamman ba yarinya ba ta haifi su Abdurrahman, su Asma'u binti Abi Bakar, duk wannan Abubakar ɗin ƙaninsu ne, sun girme shi. Mace da ta saba haihuwa ko juna biyu ta ɗauka ta iya ce maka namiji ne ko mace ce, saboda tun daga laulayin cikin za ta iya ce maka ga abin da take hasashe, kuma zai wahala ka ga ba haka ɗin ya faru ba. Ku mata ne, na san kun fi ni sanin wannan. To amma tare da wannan tana iya ganewa, wata ta ji cewan kila wata kaza ne, wata kila wata kaza ne, duk shekaru da experience na sa a fahimta. To gashi na Asma binti Umais ta san da tana da juna biyu, ta san ma za ta iya haihuwa, kuma ta tafi, kuma Sayyidina Abubakar bai hana ta ba. Kuma duk duniya ba malami kamar Sayyidina Abubakar idan ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai shi ilimi. Kun fahimci magana? Shine. Sannan ma dan da aka haife shi a Maka ai ba da yake da dan unguwan Dosa ba malam. Da za a haifi jinjiri a can kila zaga ya sauko ne yana murmushi abin shi, amma nan daga durowar shi kai ka san kai kawai dole ta fito da shi. In ji wani ko? Allah ya ba mu sauƙin rayuwa. To wannan ya halasta macen da take da juna biyu ta je aikin hajji, ko da kuwa tana jin cewa za ta iya haihuwa a hanya kafin a je aikin hajjin. A musulunci ya halasta. Idan kila hukuma ta sa wani doka saboda maslaha, to wannan sai a duba maslahan shari'a, sai a duba maslaha. Kuma na san zai wahala kila su sa dokan ba tare da akwai wani dalili ko maslahan da ya sa hakan ba. Amma dai Allah ya ba mu iko ya zamto dai kowa Allah ya hore mai yanda zai yi. Shine na fa'ida ta huɗu ko? Sai fa'ida ta biyar. Mun fahimta a cikin wannan hadisi cewa idan mace ta shiga cikin abu mai ruɗani wanda bata san kansa ba, ya halasta ta koma wurin mijinta ta tambaye shi ya warware mata matsalarta na addini. Idan kuma shi bai sani ba, to ya tambayan mata wanda ya sani. Amma sirrinta na farko ya kamata ya zamto mijinta ne. Tunda kun ga ita da ta haihu, ai ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tawagar, ta san da shi ake tafiya, amma wa ta fara tuntuɓa? Sayyidina Abubakar mijinta. Saboda Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su mata sutura ne a wurin ku, ku maza ku ma sutura ne a gare su. Da haka duk wani abu na sirrin mace Ya fi dacewa zamto mijinta shine akwai zaman lafiya da ƙaunan juna da tausayin juna da za ta iya mai da shi kaman uba, ta gaya masa duk damuwanta. Shi ma kuma cewa ta gaya mishin ya nuna ana so ya zamto ƙawiyun amin, ƙawiyun mai ƙarfin da zai iya tsayawa ya ga ya share mata hawaye, aminun kuma amintacce wanda za ta ji cewa yes, tana da security. Idan mace ta fahimci waɗannan abubuwan guda biyu, namiji na samun sauƙin tafiyar da rayuwarta. Sannan ta rasa waɗannan abu biyun, to namiji na iya samun matsala da bai tsammani ba da mace. Shine ya zamto bai tsaya akan abin da ya kamata ya tsaya ba dangane da ita. Sannan na biyu, ta rinka jin bata da security. A ce to ai ke yanzu baki gaya mai kaza, sai ta ce ai in na shekara 1000 faɗi ma ƙarshe wani tsiyan salon tsiyan zan gani. To kaga wannan kai tsaye ya ce matar shi ta rinka kai wasu labarin ta kawai da yanda ita su gaya mata me za ta yi. Wannan kuma kuskure ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To sai na shida ko? Yana daga cikin kulawan da namiji yake da shi game da matarsa shine koyar da ita al'amuran addini. Kun ga Sayyidina Abubakar ai da ya zo ya ji haka, zuwa ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai kawai dai sanar da shi an masa haihuwa ba ne. Daga cikin abin da yasa ya je gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine menene hukuncin iyali na dangane da halin da ta samu kanta. Kun fahimci fa'idar ko? Menene a hukuncinta? To wannan yana daga cikin abin da ake so namiji ya ba da kulawa wurin koyar da addini ga matarsa in kana ala ilmin, in ya zamto yana da ilimin. Asalin abin da ya fi shine miji ya koyar da matar shi da 'ya'yan shi. Wannan abin yana ƙara daraja da ƙima a idan uba ga 'ya'yansa, a idan mata ga mijinta. Wannan yana sa ƙima sosai kuma yana ba da seniority wanda ko ta ƙi ko ta so wani girmamawan dole ta yi mishi su. To a ciki wannan yana ciki. Idan kuma mutum ba zai iya koyarwa ba, malamai suka ce to ya zamto cewa zai iya tambaya mata duk abin da ya kamata ta sani idan ita bata sani din ba. Ba za a ce mata me amfanin zuwa makarantar da kuke yi. A'a, in bata sani ba ta tambaye ka, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. In ka sani sai kai mata bayani. Idan baka sani ba sai ka ce ki haƙuri, zan tambaya miki, ki bani nan da ko awa 2, ko bari in buga ma malam wane waya in magana da shi, zan zaki ji bayani na. Shikenan an zauna lafiya. Duk da ya kamata mazan ana zuwa makaranta, ka a zo a neme malam Bagadadi zuwa yayi fashi kullun kasuwa malam, ko dan irin part time ɗin nan da ake zuwa bayan magariba dan koyi addini baya yi, kuɗi kawai ke nema. Ta ce malam ka je makaranta, ce a'a, ku yi karatu, in na tsaya wa zai ciyar da ku? Bawan Allah kawai wata rana an ba su assignment, wannan Bagadadi jimun, harafin jimun mai ɗigo a ciki ɗin nan. Ta zo ta ce mishi, mai gida, ta ce ka san mu mata abin namu sai a hankali, ban daɗe da fara zuwa ba, da Allah wannan dai mala ya biya mana, amma na manta ya sunan wannan. Ai da ya kalli jimun kawai sai ga ba labari. Sai ce aikin banza, to daga yau kin daina zuwa makarantar nan, ashe asaran kuɗi na nake yi. Ta ce la ila, rufa min asiri, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, gobe na tambaya in naje. Ya dinga bala'i, ana kashe kuɗi baku karatu, baku kaza kaza kaza. Ya fita abin shi. Ai yana fita sai kasuwa ya siyo Bagadadi. Ya zo ya samu limamin unguwarsu da ya dawo da kasuwa, ya ce Allah gafarta malam, assalamu alaikum. Ya ce alaikum. Sa ce to abun fa da kuke cewa a kiyaye ya iso mana. Me ya faru? Mal Alhaji ya ce wallahi an yi abun kunya yau gida, amma dai yanzu abin da nake so a taimake ni. Sai ya buɗo ya ce wannan ɗin nan mene sunan shi? Kun san limamai da haƙuri irin dattawan nan. Ya ce Alhaji wannan ai jimun ne, abin ya ɗan kwanta maka ke ne. Ce jimun dai malam ko? E jimun jimun. Ya ce e. Ya ce to na gode, in Allah ya yarda daga yau duk bayan asubahi da ni za a yi karatu. Da ya naɗa littafin sai ya soka a kabar ɗin masallaci ya fita. Yana shiga gida, aikin banza, wai mata in ban da rauni a ce jimun ya gagari mace. Ita kuma baiwar Allah, to ai kwakwalwar namiji ba ɗaya ba ne da namu Alhaji, kai ya haƙuri, to da ka tuna mun duk ba ka jimun, lallai haka malam ya ce mana jimun, malam jimun kenan. Tun daga rana ya ce ni sanadiyan tuba na in koma makaranta iyali na ne, kuma harafin jimun shi ya mai da ni aji. To kaga wannan Allah ya so shi da alkhairi mai yawa. Akwai maza da yawa da ba sa ba karatu muhimmanci, kuskure ne, kuskure ne. Ilimin addini hanyar zuwa aljanna ne.
Ko mutum bai zama malami ba, in dai yana zuwa ana yi da shi. Yanzu nan da kuke ga muna zaune, insha Allahu mala'iku ne kewaye da mu. Kuma in Allah da Allah ya ambace mu da cewa ya mana gafara. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Wasu mutane ba su taɓa taruwa a wani wuri suna ambatan Allah, suna darasin littafin Allah tsakaninsu ba, face sai ya saukar musu da natsuwa. Kuma za ku yarda da wannan, tun daga mai karatun har masu saurare. Idan karatu kake yi, da wuya ka karanta shafi ɗaya biyu ko na ƙur'ani ko na littafi, wallahi ko a cikin damuwa kake sai ka ji baka san da damuwan take ba. Haka nan ka zo ka zauna ana yi, ana karanta hadisi, ana karanta ƙur'ani, ko kana ko damuwan na nan zaka ji ba ita take damunka ba, sai dai in ka tashi ta dawo. Allah kuma ya ba mu mafita. To wannan shine na shida da muka ji, kuma su ne fa'idojin da za mu iya samu. Sai hadisi na 54 ko? Malamin take da cewa mahma aslahti min jamaliki zahir fala yanfa'uki illa salahu batinik wa huwa ma tahtajinahu fi ahammi ayyamiki. Mahma, duk yanda zaki kai makura wurin ki ga kin gyara kyanki na zahiri, kyau na zahiri shine ado ko da gangan jiki da lafiyan jiki. Da yadda mutum zai so ya ga jikinsa ya yi lafiya, a ce ai baki shan supplement ko menene abinda mata ke yawan shan nan, haka sunan shi yake ko? A ce yawwa, a ce ai in kina shan wannan supplement din ko baki cin abinci lahiya lau, wallahi ki ci abinci hajiya, ki ci abinci, ki nemi ki rinka motsa jiki, ki sha supplement ba laifi bane. Amma a ce wani supplement shi ke makwafin abinci, kai a'a, tuwon dawa duniya ne. Ki nemi tuwo ki ci hajiya, ki ci abinci, abinci na da kyau a jikin ɗan adam. To abinda malam ke cewa, duk yanda za ka je wurin gyara jikinka, ko ka sanya tufafi mai kyau, ko ka yi hidima wa gangan jiki ko makamantansu, ka dai fito abin gwanin ban sha'awa, sai ya ce ki sani wannan fa kyawun jikin da kyawun tufafin da waɗannan gwalagwalan ba za su amfane ki ba sai kin gyara zuciyarki, shine batiniki. Ki fara gyara zuciyarki kafin ki gyara gangan jikinki, shine abin da malam yake nufi. Sai ya ce domin ita zuciyan, abin da ke ɓoye a zuciya shi kika fi buƙatan shi a rayuwarki gaba ɗaya. Saboda zuciya in ta kyau to Allah bai walakanta ɗan adam. Ya Allah ka ba mu zukata masu kyau masu tsarki. Hadithin malici an Ummu Atiyya, kun ga dai duk mata ke kawo mana hadisan. An Ummu Atiyya, an karɓo daga Ummu Atiyya radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat ta ce tuwfiyat ihda banati nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku ji wannan hadisi yana da fa'ida. Ɗaya daga cikin ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata ta rasu. Ɗaya daga cikin ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata Allah ya mata rasuwa. Fa atana nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo mana. Ya nuna kun ga Ummu Atiya din na akwai hadisanta masu yawa da suka shafi mata, ba kuma ta cikin kuma ummahatul mu'minin, sai dai mai dattijuwa ce. Shi yasa a majalisi ake son dattawa wanda suka san ya kamata, wanda al'amura sun rikice mu 'yan mata da sauransu, su za su shiga gaba su daidaita. Ina ga ya kamata kun fara a baya amma yanzu kun watsar. Na san lokacin da kuka yi training ɗin 'yan mata masu aure, mutum nawa kuka yi ma lokaci na Amira? Suna da yawa. Akwai wanda mahaifinta ina ga yafi wata 2 yana kira na nan yana muku addu'a. Wallahi har bayan auren sai da ya kira ni yana ta shi muku albarka. To amma da ya kai shekara 2 yanzu ban ji kun ƙara yi ba. Ya kamata a ci gaba, a koya ma mata da 'yan mata da su aure girki. Na san wancan lokacin kun koyar da girki ko? Da mene? Da tsafta ƙwarai, wai babban al'amari. To duka waɗannan dai ya kamata Mu'adh bin Jabal a dawo kan wannan tsarin ƙwarai. Bayan sallah ku yi mai tsari mai kyau da fom da komai, duk yaran da za su yi aure su cike fom ɗin, mu kuma za mu yi tsari mu ba ku wuri da sauransu. Wurin da mu za mu shigo mai musu namu nasihohin da sauransu. Inda kuma ya shafi mata ku sai ku riƙe ku koya musu komai. Ina ba ku shawara har kan tsarki ku ƙara jaddada musu, ku ƙara jaddada musu, saboda muna koyarwa muna ganin jarabawoyin da yara ke shiga. Kar ku bari su rinka koyan abu a intanet, ku koya musu a makaranta. Allah ya ba ku sa'a. Ta ce to ɗaya daga cikin 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata ta rasu. Fa atana nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya zo ya same mu lokacin da kenan suke mata wanka.
Sai ce da su igsilnaha bisidri witran, ku wanke ta da ruwan da akwai magarya a cikinsa mara, shine witran. Idan an ce witri shine fara daga uku, biyar, bakwai, sai na tara, lambar da ba zai rabu biyu daidai ba, ya 11, sha a banda 12, 13 har zuwa 15. Witran ana yin shi mara ne gwargwadon yadda aka taras da gawan. Wata gawan zai iya yiwuwa a hatsari ne, akwai buƙatar tsabtace ta da yawa da ruwa, to ana iya ƙara adadin. Ko wani zai iya yiwuwa jikinsa akwai wasu abubuwa kila a jikin nan mai kaza da suka taɓa shi ko kaza, wanda ana buƙatar a tsabtace shi, to sai a yi gwargwado gwargwado yadda aka ga gawa ta tsabtata, shine abin da ake so. Na'am, haka ne ko? Na'am. Witran ya ce ku yi shi mara. Yaya kamar su tambaya su ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake nufi da mara? Ya ce thalathan, ku wanke so uku. Kaga ba a yin ɗaya kenan, tunda bai kawo ɗaya ba a ciki. Thalathan ya ce ku wanke ta so uku, au khamsan, ko ku wanke ta so biyar, au akthara min zalika, ko sama da biyar ɗin. Shine muka ce ko nawa, ko nawa, ko nawa, ko 11. Allah ya muku albarka. Ku koma ku sake kallon karatun da ne muku a nan na darasinmu na ranar Juma'a na wankan gawa. Kuna ga Malam Mikael ya sake dawo da shi, bai wuce sati ɗaya ba a cikin Ramadan ɗin nan ne ko? Wannan karatun gaskiya ku sake, don ina ga ba zan ƙara samun lokacin da zan iya ƙara yin kamar shi ba. Har ku kalli wannan bidiyon, ku sake kallon shi. Wanda suke yin Telegram su shiga channel ɗinmu, su yi sacin channel ɗin Umar Shehu Zaria Fans a Telegram, za su gan shi. Ka ɗora shi ko? Yana Telegram, yana YouTube. A YouTube za ki iya sacin, in kin sa sunana sai ki sa wankan gawa, ka sa aikace? Ko wankan gawa kawai ka rubuta? Wankan gawa aikace, za ki gan shi. Yana da kyau ku rinka yawan kallon wannan bidiyon, saboda daga cikin tozarcin da ake samu yanzu akwai mutuwa in an yi shi. An taɓa yin rasuwa, matar da za ta rasu sai ta bar wasiya ta ce don Allah ni take so in tsaya a yi mata wanka kuma in yi mata sallah idan ta rasu. Dan da ta san da ta rasu na karaɗe unguwar Dosa, ban samu mace da za ta yi mata wanka wanda ta iya ba. Ƙarshe dai wani aboki na je can hayin banki ya ɗauko mana, ya sa mana wata tsohuwa dattijuwa har ta fara dukawa, ta tsufa, kuma ko ita da ne mata intabiyun za dai a lallaɓa ne a yi. Daidai in ta yi mu ce to in kin yi kaza muna daga waje ki tambaye mu, in kin gama kaza za mu gaya miki sai ai kaza. Shi da aka samu wanda suka taya ta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce ana samun waɗanda za su wakilci ɗan uwansu su rufa masa asiri, su yi masa kara da mutunci, shi ya fi dacewa. Allah kuma ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku yi mata haka ko biyar ko sama da biyar, shine muka faɗa ku ce bakwai zuwa sama. Ku yi wannan idan ra'aytunna zalika, idan kun ga akwai buƙatuwan ku yi har ya kai biyar ɗin ko sama da biyar ɗin. Amma idan kuka yi uku kuka ga komai yayi daidai, to kuna iya tsayawa a uku. Amma in buƙata ta sa kun ga akwai haka, to ku ƙara. Waja'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur. Ku sanya ruwa na ƙarshe da za ku wanke ta da shi, wanda daga shi babu sauran ruwa da za a sa mata, ya zamto ruwa ne na kafur gaba ɗayansa, aw shay'an min kafur, ko kuma ya zamto an sa dai wani abu na kafur a ciki wanda za a iya jinsa. Suka ce daga ciki yana hana wani bashi ko wani abu ya taso daga jikin mamaci wanda an ɗauke shi za a iya jin wani odo mara daɗi, kaga babu daɗi wannan. Sannan suka ce daga ciki na biyu yakan ɗan taimaka ma jiki a kabari kafin ya fashe ko ya ruɓe, ya kai ɗan wani mataki. Allah ka yafe mana, ka ji wanda suka riga mu da rahama. Allah ka sa kabarinmu ya zama dausayi na aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun sa na ƙarshen nan kun sa kafir, fa idza faragtunna, in kun gama na ƙarshen kenan, kun gama wannan, fa'adhannani ko fa'adhinnani, to ku ne ku kira ni, ku yi min izini, ku faɗa min kun gama zan shigo akwai abu. Falamma faragna, a Ummu Atiya Allah ya ƙara yadda a gare ta tace lokacin da muka gama mata wannan wankan har biyar ɗin, adhannahu, sai muka kira shi muka ce a ma'anar sallallahu iso a ce mai mun haɗa. Da ya zo fa'alqa ilaina hiqwahu, sai ya ɗauko wani gyauto ɗin shi. Gyauto shine abin da Mutum ke ɗaurawa a ƙasa. Akwai rida ko akwai izar, akwai abin da yafawa ake, akwai wanda ɗorawa ake yi ɗin kaman zani kenan a wurin mata. Kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauko, sai ya miƙo musu, ya jefo musu, ya ce ga wannan. Ya jefo mana wato gyautansa. Ga lamba nan malam ya sauke a ƙasa, ya ce haƙwahu ɗin nan bi kasril ha'i wa fathiha ko, ya'ani izarahu, yana nufin izar, kwarjalle, gyauto ko kwarjalle ko zanin da ake ɗaura. Ina irin 'yan Pakistan da wannan zaka ga Asian countries ɗin nan yawanci suna ɗora shi, India, Bangladesh ƙwarai za ku ga suna ɗora. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗora irin wannan, sai ya jeho musu da ce da nufin ai mata likkafani da shi, girmamawa a gare ta da ban kwana a matsayin shi na mahaifinta. Allah ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi. Ummu Atiya ta ce fadafarna sha'araha thalatha. To ku ji ga wata fa'ida. Fadafarna, sai muka kitse sha'araha gashinta, sai muka raba gashinta muka kitse shi thalathata, gida uku. Sai aka raba gashin kanta gida uku. Ku kiyaye wannan. Mun yi shi gida thalathata qurun, ka ƙaho uku, shine ma'ana kalaba ko me kuke ce ma tsohon ya sunan shi ne kalaba ko? To shi aka yi, kaji yarinya har ta sani da yake ana ba ku style a makaranta. To shi ne aka yi mata ɗaya, biyu, uku, ma'ana tsaga gashin kanta gida uku. Da suka yi wannan ta ce wa alƙaina ha khalfaha, sai muka mai da su zubi baya gaba ɗaya. Kun fahimta? Ba sun haɗe kitson ba ne guri ɗaya, a'a sun yi kowanne duka guda uku, amma sai suka tattara suka zuba shi ta bayanta. To wannan shi ma kun ga fa'ida ce da ya kamata a kiyaye. Mun samu ilimi mai yawa cikin wannan hadisin. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. To shi ma muna da fa'idoji kusan guda bakwai da za mu iya ɗauka a ƙarƙashin wannan hadisin. Amma kafin mu je fa'ida ta bakwai, ku bani fa'idojin da na baku a wancan hadisin guda shida. Na farko, wallahi so nake mu rinka karatun tare da ku har ƙarfe 3 dare na kan kai wani lokaci da littafin na a hannuna. Ina so ku saba da bincike ne da kiyaye fa'ida, ba don komai ba. Na farko, yawwa, macen da ke jinin al'ada ya halasta ta yi aikin haji. Allah ya muku albarka, haka ne. Na biyu fa, wanda take aikin haji, yawwa, wanda take cikin jinin nifasi ya halasta ta yi dukkan ayyukan da ake na aikin haji, amma banda dawafi. Hukuncinta daidai yake da na mai jinin al'ada. Jamil. Sai na uku.
Wanda aka ce ta yi, wankan da aka ce ta yi baya nufin tsarki.
Yawwa, wankan da aka ce mai jinin haihuwa ta yi wanka ne na ihrami, ba wai na tsarkin jinin ba. Hukuncin jinin nifasi yana nan, ko ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ko amma kuma dai za ta yi wannan wankan, saboda shi wankan na ihrami ne ba na tsarkin hadafi ba ne. To sai na huɗu. A wannan na san ba za ku manta ba, tunda kuna so mazajen ku su biya muku. Ya halasta mace mai juna biyu ta je aikin haji, ko da ku tana jin cewa za ta iya haihuwa a hanya. Kun tuna? Sai na biyar. Hawaji zan sa ka karanto naka fa, kana surutu. Yawwa, mace ana so ta koma ga mijinta lokacin da wani abu na addini ya rikice mata. In ya sani ya sanar da ita, in bai sani ba ya tambayi wanda ya sani. Tun daga shi sai na Abubakar jira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai. Sai na ƙarshe, yana ga cikin kulawar namiji ga matan shi ya rinka koyar da ita addini, ko ya tambaya mata wanda ya sani a cikin abin da bata sani ba. To shi kenan, mu je wannan fa'ida, ni ma na yadda. Fa'idan hadisin Ummu Atiyya, hadisi na 54, shine na farko, wajibi ne a wanke mamaci idan ya mutu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iksilha ko iksilnaha, ku wanke ta. Sai wannan umarni ne ya bayar, ba zaɓi ba ne. Akwai wanda ba a masa wanka, waye shi? Shahid, wanda ya mutuwa shahada ko? Sai kuma wanda yake cikin ihrami, Wani mutum ya zo an yi ihrami zai hau raƙuma, kawai raƙuman ta tutsu ta jeho shi sai ya faɗo ta kai sai wuyan shi ya kare. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dasu a nan take. Ana zuwa aka ce za a yi wanka, za a yi kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, da wannan ihramin ko likafani ba za ku sami shi ba, wannan ihramin ko mace ce ba za a cire wannan ihramin na jikinta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu yub'athu mulabbiyan yawmal qiyamah. Saboda ranar kiyama zai tashi ne yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Kun ji hajji ya tashi ko wanda suka saba ji. Yace haka mutum zai tashi. Kuma ma'anar labbaik Allahumma labbaik shine ya Allah kai kadai nake bauta ma, ban haɗa ka da kowa. Ai ko wannan tikitin aljanna ne kai tsaye. Allah mun gode ma. To wannan idan mutum ya mutu wajibi ne a yi masa wanka, wajibi ne a rufe, a yi mai likafani, wajibi ne a rufe shi. Wajibi ne a musulunci. Ba a yin irin wancan ajiyan da arna suke yi. Mutum ya watanni ba a ma rufe shi ba, ana tara kuɗin bikin da za a rufe shi. Jinkirin rufe mamaci koyi ne da nasara, koyi ne da kiristoci. Alaikum salam.
Idan akwai buƙatar ana so a yi bincike a gano.
Eh, wannan to ai lalura ne. Aran ma ce to idan dalilin jinkirin rufewan shine ana so a yi bincike a gano wani abu, misali a ce ai guba aka sa mishi ya ci. Kun fahimci magana? Kuma akwai waɗanda an kama su ana zargin ko su ne, ana so a gwada a gano guban da wane ne da yanayin daɗewansa a jikinsa. Wannan dalili ne na shari'a. Har autopsy ana iya ma mutum. Autopsy shine a tsaga jikin mamaci bayan ya rasu. A tsaga jikin shi wurin gano wani abu wanda zai iya warware wata mishkila ko ta matsala ga wanda suke raye ko magada ko makamantansu. To irin wannan an samu jinkiri ba matsala ba ne. Ko kuma mutum ya rasu a garin da babu musulmai da za su iya masa jana'iza, sai an ɗauko shi an kai shi wuri kaza. To wannan ba laifi ba ne. Allah ka sa mu mutuwa mai kyau.
Irin jira da ake yi fa yanzu.
Kamanya.
Wani ya mutu sai a ce a jira wasu za su zo daga wani wuri.
Batun cewa wani ya mutu a ce a jira wasu za su zo daga wani wuri. Idan wannan jiran zai cutar da jana'izan ba a aiki da shi. Kun fahimci magana? Ba a yin aiki da shi. Amma idan jira ne wanda yake yasir, ba mai tsayi ba can, musamman kila wanda zai zo ɗin shugaba ne, shugaba ne na al'umma. In ya ce a tsaya dole za a yi masa da'a a tsaya. An fahimci magana? Ko kila wani makusanci ne na kusa sosai wanda kuma ba zai cutar da gawan ba jiran nashi, kamar kila iyaye ko 'ya'ya ko makamantansu. Kun fahimta? To shine wannan ana ɗan iya jiran da bai saba maka'ida ba. Amma dai abin da aka fi so shine abu biyu. Na farko, a gaggauta yi ma wanda ya rasu sutura. Na biyu, a rufe shi a inda ya rasu. Kar a ce sai an ɗauke shi an kai shi wani wuri na daban sannan a rufe shi. Asalin sunna ana rufe mutum a inda ya rasu ne. Ya Allah ka amshi rayuwarmu a wuri mafi daraja. Sai na biyu, ana son mutum idan zai yi wankan gawan na ya fara da ɓangaren dama, sannan wuraren da ake yin alola. Wannan mun karanta shi da ku a daular littafin ad-durusul muhimma, durusul muhimma li ammatil umma. Kun tuna ko? A ƙarƙashin shi ne mun yi magana har su zaman makoki da sadakan uku da dafa abinci wa wanda aka yi musu rasuwa, duk mun yi bayani a ciki. Sai ku koma wancan kasussukan ku yi muraja'a. Sai na nawa? Na huɗu. Ok, na uku ko? Na uku shine ana wanke mamaci da ruwa sannan kuma a sa magarya a ciki. Mun ji Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce a wanke shi bil ma'i was sadr ko was sidr, da ruwa da magarya, sannan kuma ana so a tsaftace shi kafin a sa shi a cikin likkafani. A ya halasta a tsana jikin wanda aka yi mamaci idan an gama wanke shi. Wannan gyautan da ya kawo an tsane ta ne da shi kuma an bar shi a jikinta saboda na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Duk abin da ya taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na tufafi sannan wani ya sa shi, to ba zai shiga wuta ba. Ina ma da yana nan a raye. Na je Madina, Malam Ahmad, ai kuka zan ta rusa a ƙofar gidan shi sai ya bani babban riga ko jallabiya in zo in sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa tambayan shi wani abu yayi rowansa ba.
Shi yasa sahabbai ba su so wani ya tambaye shi abin da zai takura. Su ba su tambayan shi, amma ba su so wani ya zo. Akwai wata mata da take ɗinki, sai ta ɗinka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam riga ko wani abun nan mai kyau. Mace ce ta ɗinka ta aiko mishi da shi kyauta, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kayan suka burge shi ya sanya su. Da ya fito sahabbai na ganin shi sai suka rinka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dan ya zan ce nishaɗi haka. Kamar a ce oh kai kyau kamar wani ango. Haka galibi mu ake cewa in mutum ya shiga mai kyau ko a ce oh su wance kamar amarya. To irin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam fito suka ce wannan tufafi ya yi maka kyau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kawai wani sahabi na miƙewa ce manzo Allah dan Allah ka bani wannan rigar. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai tashi ya shiga gida. Yana shiga gida suka ce kai dai baka da lissafi. Mutum ya sa kayan shi mai daraja mai kyau, yau ya fara sa kayan nan, kai ka zo ka takura, ka san kuma ba a taɓa tambayan shi bai ba da ba, gaskiya baka kyauta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fitowa sai aka gan shi da tsohuwar riga da wancan kuma a hannunsa. Yace ina wa na kace? Yace ga ina aje ai ta sawa, Allah ya baka. Sai ya bashi. Da ya karɓa ya shigo hannunsa ya tabbatar da ya dafe, sai ya ce to yan tsarku kenan ko? Ma'ana sa'idawa, ya ku wanda kuke ta mun kwarmato dan na karɓi riga nan sallallahu alaihi ya ce bari ku ji, wallahi tallahi ni ba na nemi rigan nan dan zan sa a jikina ba ne. Ya annabi zai sa riga da tafi kyau ni kuma in zo in sa ta? Ai kuma ba za ku yi tunanin haka ba. Dalilin da na roƙi alfarmar rigan nan, yanda na ga annabi sallallahu alaihi ya yaba ma rigan da yanda kuka yi masa addu'a, ni kuma so nake idan na mutu ai mun likkafani da ita. Kun ga dalilin shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi aiko in aka yi maka likkafani da ita wuta ba za ta ci jikinka ba. Shine da digan shi, saboda wannan tambarin annabtan da ke gadon bayan shi shine dalilin. Salman al-Farisi ai yayi haka lokacin da ya zo Madina, yana ta ƙoƙarin ya leƙa kafaɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ko zai ga tambarin. Sai ya ce kana so an baka labari ne, kana so ka gani? Sai ya buɗe masa ya gani. Akwai sahabin da yana ga Okasha ne ko wani daga cikin sahabbai da ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kisin din tambarin bayan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko ba ka ba wuta har abada, kai ka tsira. To mu kuma ta sanadiyan kaunan da muke mishin Allah yadda ya ce to yan Zaria ina kuke? Ai na ji labarinku da mutanen Alfaruk, ko ba shi kenan ba, da yan tafsiri da Kanawa da kowa da kowa, ce duk al'umma ta ku zo ku raka na aljanna. Allah ka sa muna cikin wanda za su raka shi Allah. To kun ji fa'idan mu ta uku ko? Sai ta huɗu shine ana son a wanke mamaci, za a wanke shi ya zama mara ko uku ko biyar, mun ji a cikin hadithin, ko uku ko biyar. Sannan sai na biyar shine ana son a sanya ma mamaci turare a lokacin da aka yi masa wanka na ƙarshe, a sanya masa a mamaci a tsabtace shi a wankansa na ƙarshe, kuma a sa masa kafur. Turaren ma ana iya shafa mishi, amma ya zamto akwai kafur. Sannan wancan tsane wanda za a yi ma mamaci, na gwada muku a ranar da muka yi wankan gawa, kar a mai tsane wanda komai zai fita daga jikinsa, ba gurzawa ake a ta goge kuma kafur da sidir ɗin ba, a'a mayafin kawai za a sa ɗan daddanna a jikin shi ya tsane. Sannan kuma idan an zo danna, muka ce an zo ciki me za a yi? Kar a danna da ƙarfi, saboda in aka danna ciki da ƙarfi zai iya wa wani abu ya sake fita wanda sai an sake sa ruwa an yi wanka. Kun tuna ko? Ku je ku kalli wannan bidiyon, ni dai ina sake kallon shi ni da kaina kuma ina ƙara amfana da shi, saboda bincike aka yi sanda aka yi bidiyon. Abinda ko bincike kai research ka zo ka yi shi ba duka yake zama a kanka ba, da haka kai kanka kana buƙatan ka rinka sake kallon abin da kai. Jama'a mun fahimci wannan? To sai na shida. Minti nawa rage mana a waje? Ok, to mun gama wannan za mu iya tsayawa kenan. Sai na shida shine ana so mustahabi ne a yi ma mace kitso idan ta rasu da gashi, kuma akwai gashi a kanta. Amma kitson da za a yi mata ya zamto guda nawa? Guda uku ko? Sannan idan an kitse su ukun sai a yada su, a mai da su baya. Duk wanda ta rasu haka ake buƙatan a yi mata. To wanda ta rasu kuma akwai kitso masu yawa a kanta ba. Wata ta an ce tana yin kitso guda 100 ba ɗaya wai. Ha komai ki yi kitson ki in dai kwalliya ne da ado, insha Allah ba matsala ba ne. Kun gane?
Ana cewa a tsefe saboda ga hadisin ya ce a mai da shi uku ne. Shi ne abin da ya fi. Tsefewan gaskiya shi ya fi. Alaikum salam. Kaman?
Suna yawan sa attachment a kansu. Da na ga wata irin taimako wurin gawan da suka rasu maybe ba ƴan uwa. Musu wanka, ce abin yana ba ta tough time.
Yana ba ta wahala.
Yana ba ta Wurin tsefewa. To irin wannan ya halatta ko a bar su a
Wannan abin da kika yi, abin da ta ce shine akwai wanda suke yin kitso mai yawa, ba attachment ɗin shine matsalan, ba kitson ba. Kun gane? Musulunci bai hana mace yin kwalliya ta kitso ko gyara gashinta ta hanyar da shari'a bai hana ba don tunanin cewa ajali zai iya sauka. Musulunci bai hana mace wannan ba. Inda hanin ya zo shine attachment ɗin. Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya la'anci, ya tsine ma wanda ta nemi a mata attachment da wanda take sana'an attachment ɗin, dukansu Allah ya tsine musu. Kamar da ya tsine ma mai shan giya da mai sai da ita. Kun fahimci magana? Ta ce ta ga wata mata wanda take taimaka ma wanda suka rasu ba sayan uwansu ba ta musu wanka, ta ce abin yana ba ta wahala. To ya halasta a rufe su da gashin haka nan ko bai halasta ba? Ni wannan tambaya a makabarta aka yi mun ita. A makabarta aka yi mun, kuma ina ga na sha faɗi a karatu ma. Rasuwa aka yi, aka ce min da ɗalibinmu ne limamin unguwan. Ya ce don Allah yana so in zo mu taya su yadda za a yi jana'iza ba tare da an samu matsala ba. Da na je aka ce ƙarfe kaza za a yi sallah. Kafin lokacin ya cika da kusan minti 30 sai aka fito da gawan. Sai na ce mishi ka ce ƙarfe kaza kuma ka sa mun sanar da mutane. Sai ya ce wallahi shi ma bai san ya aka yi kuma aka fito da ita ba. Da ya je yake cewa ya lokaci bai yi ba, wanda suka ɗauko ta sai na ji suna cewa mu je kawai, mu je, mu je, a je malam, malam mu je ne kawai, mu je za mu ma bayani. Tun daga nan jikina ya mutu. Ni ban taɓa ganin gawar da ba ta yi farin jini kamar wannan gawar ba tun da nake ganin mutuwa a duniya, kuma wallahi a cikin garin Kaduna nan ban taɓa ganin gawar da jama'a ba su alhinin mutuwarta ba kamar wannan gawar, kuma mace ce. Daga cikin abin da ban mantawa, an ijiye ni fa ƙarshe saboda wannan ɗalibin ne na tsaya kai sallan nan da ni, wallahi da tafiya zai. Amma ban sani ba, mutum ya rasu kana fata Allah ya masa rahama, shi yasa sai ka tsaya tun da kai ma za ka so ne ya tsaya maka, amma wallahi daurewa ne. Da muka tsaya fa inda ake sallan gawan ana ɗaura aure kusa da wurin, kusa da wurin, wallahi ina muku rantsuwa ba ku sani ba. Muna kabbaran sallan gawanta, masu 'yan ɗaurin aure ga gawan suna ganin gawan ba wanda ya kula ta, har cikin sahu maroƙa da waye a sallan gawan suna shigowa, ana maula ana waye, ba kai sai dan yi kabbara, in ka ji kabbaran kawai a ɗaga murya kai ma kai kabbara. A cakuɗe na rasa gane sallan gawa muke ko biki ake yi. Aka ɗauki gawanta. To da muka je makabarta, muka je makabarta da gawanta, muna makabartan sai gashi wai an aiko a tambaye ni daga gidan da wani baƙin leda a hannun wanda aka aiko. Ya ce malam da Allah ka riƙe zan ma bayani ne. Na ce a'a kai mun bayani dai kafin amsa me ke faruwa. Ya ce wai attachment ne ta mutu da shi, shine aka cire. To da aka ciran sai mata suka rabu biyu, wasu suka ce wai ai an ce wajibi ne sai dai a rufe ta da shi a kabari. Wasu kuma suka ce a'a an ce ya halasta a haƙa rami ne a rufe shi shi daban amma a yayyafa mishi ruwa. Shine wai aka kawo min gashin dan Allah in karɓa kuma menene hukuncin abin. Na ce da ta tambaye ni kafin ta sa zan iya bayani, amma yanzu ni wallahi ban san, ni ma kaina ban san yadda za a yi ba. So da ni na karɓa ni ma ya zama hujja. Za a je a dinga baza ni a ce ai farin ustazin nan mai gemu shine ma yayi fatawan kaza. Kaga ni ma an sa ni a cikin abin da ba haka yake ba. To ba wannan ne abin ban tsoron ba, bari ki ji malama. Kun san me yasa aka fito da ita kafin lokacin sallah? Wallahi gawanta ne makwabta. Wannan shigo ya kalli gawa ya ce Allah ya isa tsakaninmu da ki. Allah ka bi min haƙƙina a kanta. Allah ga ta nan, Allah na barka da ita, Allah ka saka mu. Mutane sun fi biyar, Malam Ahmad. Sun fi biyar da suka zo kan gawanta suka faɗi wannan. Shine sai mutane suka ce gaskiya kawai a je a yi sallan nan haka nan ya isa abu. Kuma wallahi dan tambaya tana cutar da makwabtanta ga ɗan karen alfahari malam da walakanta mutane. Tana da alfahari, tana da walakanta mutane.
Don Allah kar ku zama irinta. Ita kuma Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi ne na aljanna. Na nawa? Eh to ai dai duk da haka sai na gama dan Gombe. Yanzu mun maganan kitso ko sai fa'ida ta bakwai ta ƙarshe, Mikael ya tsaida mu. Yana daga cikin hanyoyin koyarwa shine a koyar da abu a aikace, ka sa wasu suna yi a aikace, kai kuma kana sa ido. Ma'ana a tatbiq al-amali bi ishrafil muallim. Ka zo ka sa yara ka ce za a yi alola yau a makaranta, ko za ku yi alola a gidan nan in gani, kai ga butanka, kai ga butanka, ana wanke hannu ne so uku, ku wanke in gani. In suka yi sun kuskure, ku ce ba haka nake nufi ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce musu ne su wanke ta ko so biyar, su sa kafur a na biyar din, ya ce kuma in sun gama su kira shi. Kun tuna? To kun ga wannan ai ya koyar da su ne, amma a aikace yana sa ido. To wannan ya dace a addini ya zamto cewan ana yin irinsa. Allah ta'ala kuma ya datar da mu baki ɗaya. To ina ga anan za mu takaita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi tarayya a cikin lada, wanda kuma muka kuskure muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Asusunmu na marayun Mu'adh bin Jabal Foundation, za mu faɗi account. Account ɗin shine 0026264944, banki kuma Stanbic IBTC, sannan kuma a suna account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. A jiya na faɗi kuɗin da mu muke tarawa members ɗin Mu'adh bin Jabal ɗin, mun tara 231,500 a jiya. To a zuwa yanzu akwai wanda suka sake sanya kuɗinsu. Members ɗin da suka ba da gudunmuwa daga farkon farawa mu zuwa yanzu, gudunmuwar mu namu ta wajibi ce ko wanda suka biya bashi, ba gudunmuwa ba, mu namu bashi ne, kowa dole yake biyan wannan kuɗin. Jama'an gari ne dai muke nema su taimaka su. Mun samu mutum 51 da suka sa kuɗaɗe, sannan kuma abin da aka tara shine 236,000 daidai. Muna da mun kusa kwata miliyan, muna da 236,000. Allah ya saka members ɗin Mu'az da alkhairi, ya saka mu dukkan waɗanda suke ba mu gudunmuwa su ma da alkhairi.